إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha. Yau muna Asabar 30 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1444 daidai, wanda ya zo daidai da 24 ga watan Disamba, watan 12, shekara ta 2022 miladiyya. A wannan masallaci na Agga Islamic Center yau muka saba amsa tambayoyin da 'yan uwa suka aiko da shi a bisa tsari na Ƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan fahimtar magabata na ƙwarai. Kamar yadda aka saba, ya tambaya na farko yake cewa, "Assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya." Wa alaikum assalam. Ya ce, "Malam, ga tambaya ta ce, muna cikin tafiya sai lokacin sallah ya yi, sai muka sa wani a cikinmu ya yi mana limanci don ƙasar muke yi. Bayan an idar da sallah sai ya ce ya manta ya yi fitsari, amma tsarkin dutse ya yi a kan hanya. To kuma da aka samu ruwa bai sake yin tsarkin ba. To dukkanmu muna shakka, har da shi da ya ja mu limanci. To malam, ya hukuncin sallar mu? Allah ya saka da alkhairi, amin." Sallah tana nan. Ai tsarki kala biyu ne a cikin addinin Musulunci: akwai al-istinja'u, akwai al-istijmar. Al-istinja'u shine yin tsarki da ruwa. Al-istijmar shine yin tsarki bi kulli tahirin mubahin, dukkan wani abin da yake mai tsarki, tishu ne, takadda ne, dutse ne, duk abu mai tsarki za a iya tsarki da shi, shine al-istinja, al-istijmar. To kuma malamai duka sun yi ittifaki, al-istijmaru yujzi'u anil istinja'u bil ma. Tsarkin da aka yi da ba na ruwa ba, ko dutse ko takarda ko tishu da makamantansu, yana wadatarwa daga tsarkin ruwa. Don haka ko mutum ya samu ruwa ba sai ya sake wannan tsarkin ba, tsarkin ya riga ya yi insha Allah. Kaga ko tunda tsarki ya yi, sallah tana nan, ba abin da ya shafi sallar ku bi iznillah. Sai takarda ta biyu, mai tambaya ke ce, "Assalamu alaikum, ala gafarta malam, amin tare da mu gaba ɗaya. Ce da Allah muna so a faɗa mana wurare da aka ce mala'iku suna ma mutum addu'a ko kuma salati." To wuraren suna da yawa, amma mafi shahara akwai wurare guda takwas da malamai suka lissafo, ga su kamar haka. Na farko, inda wuqufika fi saffil awwal, lokacin da mutum yake zama a sahun farko mala'iku suna mai salati. Akwai ruwayar da ta zo, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala saffil awwal, Allah da mala'iku suna masahun farko salati. Akwai ruwayar da ta zo, mayaminus sufuf, wanda suka tsaya ta gefen dama, Allah Maɗaukakin sarki yana sa mala'iku su yi musu salati. Kuma mun san salatin Allah Maɗaukakin sarki shine as-sana'u wal istighfar, zai yabi bawa kuma ya gafarta ma bawa. Su kuma salatin mala'iku a gare ka shine su neman maka gafara a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To tsayuwa a sahun farko yana daga cikin wurare da mala'iku suke ma mutum addu'a, suke mai salati. Shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake cewa, law ya'lamu an-nasu ma fi saffil awwal, da a ce mutane sun san lada da falalar da ke sahun farko, da babu wanda zai a bari ya zauna sai an yi ƙuri'a, sai an yi ƙuri'a tukunna kafin a gane waye zai tsaya a sahun farko. Wannan hadisi yana nan a cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1840. Hadisi na biyu kuma, ma dumta fi majlisika ba'da intihai salah. Kaga yana daga cikin kurakuran da wasu suke yin a cikin sallah. In aka idar da sallah ba a so ka tashi a wurin, matuƙar ba an matse ka ba ne ko wani abu ya faru. Wasu su kuma sun saba, ana ce assalamu alaikum sai ka ga mutum ya koma. To ana so ka zauna inda ka zauna kai sallah, in dai baka tashi a wurin ba mala'iku suna maka salati. Shi ma hadisi ya tabbata, A cikin Sahih Muslim, hadisi na 649, hadisin Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa innal mala'ikata tusalli ala ahadikum ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi, taqulu allahumma ighfir lahu, allahumma arhamhu. Abi Huraira, Allah ya kare da gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mala'iku ba za su gushe ba suna ma ɗayan ku addu'a, suna mai salati, matuƙar yana zaune a inda ya sallah. Inda yana wurin, to suna cewa Allahumma ighfir lahu, ya Allah ka gafarta mishi, Allahumma arhamhu, ya Allah ka yi mishi rahama. Shi yasa ba a so da an ce assalamu alaikum, in dai ba uzuri ba ne, ba a so ka tashi ka tafi. To za ga shi wani ya saba, ana yin assalamu alaikum sai ya tashi ya koma baya. To ba a son haka, ana so ka dan zauna, alal aqalli kai istighfarin ka a wurin, ko kuma ka yi tasbihan nan da ake a wurin, sai ka tashi. To wannan yana daga cikin wurare da mala'iku suke ma mutum addu'a ko kuma salati. Hadisin Imamu Muslim ne, hadisi na 649. Wuri na uku, inda iyadatil marid, lokacin da ka je zaka gaida mara lafiya. Shi ma haka hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Ali bin Abi Talib wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisi na 3717. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min rajulin ya'udu maridan mumsiyan, babu wani daga cikin mutane wanda zai je duba mara lafiya mumsiyan da yamma, face sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mala'iku guda 70,000 su yi mishi rakiya, yastaghfiruna lahu hatta yusbiha. Tun daga lokacin da ya je duba mara lafiyan da yamma har ya fito, to Allah zai umarci wannan mala'ikun. A wata ruwa da ce 70,000, guda 70,000 mala'iku za su yi ta mai salati hatta yusbiha, har sai ya wayi gari. Idan kuma ya je wa iza zahaba musbihan, in ko ya je da safe, to haka Allah Maɗaukakin sarki zai sa mala'ikun nan su yi ta masa salati hatta yumsiya, har sai ya kai yammaci. To kaga yana da kyau kenan duba mara lafiya. Wuri na uku da mala'iku suke, na huɗu da mala'iku suke ma mutum addu'a ko suke mai salati, lokacin da ka ziyarci dan uwanka saboda Allah. Shi ma hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2560. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin al'ummun da suka gabata akwai wani mutumi da ya tashi zai tafi gaida dan uwansa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya wakilta wani mala'ika akan hanya da siffan mutum, sai ya tare shi, ya ce mai aina turidu, ina za ka je? Ya ce uridu akhan li fi hadhihi alqarya, ina nufin zuwa wurin wani dan uwana ne a wannan alƙaryar da nake fuskanta, wannan garin da zani. Sai ya ce shin akwai wani abu ne da zai baka idan ka je, ko saboda wani dalili za ka je? Ya ce a'a, ghaira anni ahbabtuhu fillah, kawai ina son shi ne saboda Allah Maɗaukakin sarki, dan uwana ne kuma zan kai mishi ziyara. To sai wannan mala'ikan yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce maka lallai Allah Maɗaukakin sarki da mala'ikunsa suna son ka kuma suna maka salati. To kaga shi lokacin da mutum ya je ziyarar ɗan uwansa, to mala'iku ba za su gushe ba suna masa addu'a. Wuri na biyar, inda du'a li akhika bi zahril ghaibi, lokacin da kake ma ɗan uwanka addu'a a ɓoye bai san kana mushi ba. Yana daga cikin kuma addu'ar da Allah Maɗaukakin sarki yake karɓa da wuri, kai ma ɗan uwanka addu'an alkhairi alhali bai sani ba. To shi ma hadisi ya tabbata, hadisin Imamu Muslim, shi ma hadisi na 2732. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, hadisin Abu Darda ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da'watul mar'il muslimi li akhihi bi zaharil ghaibi, addu'ar mutum musulmi ga ɗan uwansa bi zaharil ghaibi, alhali baya nan bai san kana masa wannan addu'ar ba, to Allah maɗaukin sarki shi kuma zai wakilta wani mala'ika a wurin lokacin da kake addu'ar. Duk lokacin da kai addu'ar sai ya ce maka walaka bi mislin, kai ma haka. Kana mushi addu'an alkhairi, mala'ikan yana cewa kai ma Allah ya maka wannan abin da kake roƙa masa. Wannan shine wuri na biyar. Wuri na shida, inda ta'alimin nas alkhair ko inda ta'alimin nasil khaira, lokacin da kake koya ma mutane alkhairi, lokacin da kake karantar da mutane, lokacin da kake ma mutane nasiha. Shi ma hadisi ya tabbata, Na Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Imam Bukhari, hadisi na 1838, yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu wa ahlas samawati wal ardi hatta an-namlati fi juhriha wa hatta al-huta yusalluna ala muallimin nasi alkhaira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle Allah madaukakin sarki da dukkan abin da ke sama na mala'iku da dukkan abin da ke cikin ƙasa na halittun Allah, hatta tururuwa, hatta kifi da yake cikin ruwa, yana yin salati da addu'a wa mutumin da yake koyar da mutane alkhairi. Sai wuri na bakwai, inda naumika ala taharatin, lokacin da ka kwanta bacci a cikin tsarki. Shi yasa yana daga cikin ladabin kwanciya bacci mutum yayi alwala, ko da ko yana tare da janaba, ko da tana cikin jinin al'ada ko jinin haihuwa, ana so in mutum zai yi bacci yayi alwala. Ko mutum ba shi da tsarki, ana so ya alwala lokacin da zai kwanta, domin yana kare shi daga sharrin sihiri da shaidanu. To lokacin da mutum ya yi tsarki lokacin da zai kwanta, sai Allah Maɗaukakin sarki ya wakilta mala'ika. Mala'ikan nan yana nan tsaye tare da kai, ba zai kushe ba. Lokacin da ka farka bacci sai ya maka addu'a, sai ya ce Allahumma ighfir lahu warhamhu, ya Allah kai mushi gafara, kai mushi rahama, domin ba ta ala taharatin, ya yi bacci ya farka a cikin tsarki. To da haka ana so mutum daga cikin ladabi na yin bacci mutum ya zanto yana cikin tsarki. Sai wuri na takwas, inda tanawilis sahur ko as-suhur, lokacin cin abincin sahur. Shi ma hadisai da dama sun yi magana. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hadisin Abdullahi bin Umar, yake cewa innal mala'ikata tusalluna alal mutasahhiri. Hadisin Ibn Hibban ne, ya zo a cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3467, cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki yakan sa mala'iku su yi salati, su yi addu'a ga masu yin sahur. To wa'innan su ne wurare wanda suka shahara wanda Allah Maɗaukakin sarki yake sanya mala'iku su yi ma mutum addu'a ko kuma su yi ma mutum salati. Sai takarda ta gaba, mai tambaya ke ce assalamu alaikum, ya ce Allah ya saka ma malam da alkhairi, amin, ya saka mana gabaki ɗaya. Ya ce tambaya na akan kasuwanci ce, malam ya halatta mutum ya faɗi kuɗin kaya kuma ya gaya wanda zai siya kayan cewa na siya kayan nan kaza, nawa ne za ka samun riba? E, in mutum gaskiya ya faɗa ya halatta, ya halatta. Dama abu biyu ne, ko dai ya zama bai'ul musawama ko bai'ul murabaha, haka malaman fiqh suke kiran shi. Bai'ul musawama shine dama asali in ka zo siyan kayan mutum ba sai ya gaya maka nawa ya siya ba. Ka zo siyan littafin nan sai ya ce maka 2,000, shikenan. In ka taya ya rage maka, in ma bai rage maka ba dai baka tambaye shi nawa ya siya ba. Wannan shine asali. Amma shi wancan murabaha shine sai ya ce maka to gaskiya 1,500 na sai littafin nan, amma kai nawa kake gani za ka ƙara mu? Wannan shine murabaha, ya halatta in gaskiya ka faɗa. Inda haramun yake shigowa shine 1,000 ashe ka siya sai ka ce mushi 1,500. To wannan yana daga cikin abin da yake dilmiyar da mutum a cikin wutar tashin kiyama. Wasu ma har su rantse, in mutum ya rantse abin ya fi tsanani. Kaga kuma daga lokacin da kai ƙarya a cikin kasuwanci, daga lokacin Allah yake cire albarkan kasuwanci. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, a Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa mutane guda biyu, mai siya da mai siyarwa, suna da zaɓi a kasuwanci, ko ya saida mai kayan ko ya ƙi saida, shi mai siya ko ya siya ko kuma ya ƙi siya. Ya ce wa in sadaka wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka yi bayani na gaskiya, ba su ɓoye aibin kaya ba, kuma suka yi gaskiya a tsakaninsu, sai Allah ya albarka a cikin kayan. Wa in katama wa kadhaba muhikat barakata bai'ihima. Idan ko suka yi ƙarya suka ɓoye aibi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya shafa albarkan da ke cikin kasuwanci. To kuma mafi yawanci abin da yake faruwa kenan a yau. Amma ya halatta, babu laifi in ka ce ma mutum ga abin da ka siya nawa zai ƙara maka a kasuwanci, babu laifi.
Kamar yadda malamai sun yi bayanin shi a cikin littattafan fikihu. Gashi nan malam ya ce al'adatu anna shakhsa idza arada shira'a sil'atan fa innahu ya'ti ila al-ba'i wa yas'aluhu an as-saman alladhi yuridu an yabi'aha bihi. Asali dama a cikin kasuwanci shine in mutum yana so ya sai kaya, kawai zai tafi kai tsaye wurin mai kayan ne ya ce nawa zaka sai da mu. Kaga ai ba zai ce nawa ka siya ba, sai dai ce wannan kuɗin nawa ne kuɗin kayan nan, nawa ne farashinsa. Fa in radiyahu ishtaraha, in an faɗa mishi kuɗin ya yadda sai ya siya. Duna an yas'alahu an as-samani alladhi ishtaraha al-ba'i bihi, ba tare da ya tambayi kuɗin da mai kayan ya siyo kayan ba. Wannan shine asali. In aka yi haka yusamma bai'ul musawama, wannan sunan shi a wurin malaman fikihu bai'ul musawama. Shine asalin kasuwanci dama. Ka zo siyan kaya, kuɗin shi kaza ne, a'a rage min kaza, eh na rage maka, to kawo kuɗin, shikenan ciniki ya kullu. Shi ake kira bai'ul musawama. Walakin qad yukhbiru al-ba'i'u al-mushtari bis-saman allazi ishtara bihi as-sil'a. Sai dai a musulunci babu laifi idan shi mai sai da kayan ya ga dama zai iya faɗa ma mai siyan kayan asalin kuɗin shi da ya siyo kayan, yanda ya saro kenan. Wa yatlubu fiha ribhan ma'luman, sai shi kuma ya ce kuma kaza nake so ka samu, ya nemi riba sananniya. Na siyo 1,000 amma 1,200 zan saida maka in zaka siya. To babu laifi a wannan. Fa haza yusamma al-murabaha, wannan ana kiran shi al-murabaha. Ka faɗa mishi asalin kuɗin kuma ka faɗa mishi ribar da kake so a kai. To me hukuncin shi? Wa hazal bai'u ja'iz, wannan ya halatta a cikin addinin musulunci, babu wani abu, babu wani abu. Har ma in bashi ne babu laifi. Ce eh wannan kuɗin kaya na kaza ne, amma in bashi zaka karɓa kuɗi kaza zaka biya, wannan babu laifi. In mutum ya yadda ya siya shikenan, ba a yi laifi ba a cikin addini. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, sai takarda ta ƙarshe da ta zo. A wannan mai tambaya ke cewa tambaya na akan, ya ce malam da gaske ne wanda ya ma mamaci wanka shi ma sai ya yi wanka? Eh, hadisai sun zo amma ba wajibi ba ne. Hadisai ne guda biyu, ɗaya yana nuni da umarni, ɗaya kuma da ya zo sai ya rage wancan hadisin ƙarfi sai ya koma mustahabbi ne, wanda Imamul Albani ya kawo shi a cikin Ahkamul Jana'iz. Muka diba cikin Ahkamul Jana'iz, ina ga shafi na kusan 71, a hadisin Imamu Abu Dawud ya fitar da shi da Imamu Turmuzi. Hadisin yana cewa man gasala mayyitan falyaktasil wa man hamalahu falyatawadda. Wanda ya mamaci wanka to shi ma yayi wanka, wanda ya ɗauke shi kuma yayi alwala. Kaga a zahirin wannan in aka tsaya a wannan hadisin yana nuna wajibci, dole sai an yi. To amma kuma mutum a karatu baka ɗaukan hadisi guda ɗaya ka ba da fatawa da shi har sai ka duba babu wani hadisin da ya rage ma wannan ƙarfi. Haka in aka yi hani a cikin aya ko hadisi, shine ka'ida kenan in mutum ya san usulul fiqh, sai ka duba ka ga babu wani aya ko wani hadisi da ya rage ma umarnin ƙarfi. Domin in abu wajibi ne sai aka samu wata aya ko wani hadisi da ya rage mushi ƙarfi sai ya koma mustahabbi. In abu haramun ne sai aka samu wata aya ko hadisi da ya rage mai ƙarfi sai ya zama makaruhi. To wannan hadisin in aka ɗauke shi shi kaɗai sai ya zama wajibi. To amma akwai hadisi kuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Abbas da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, shi kuma Imamu Hakim da Imamu Baihaqi suka rawaito shi, ya ce laysa alaikum fi ghasli mayyitikum ghuslun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani laifi a gare ku game da yin wanka in kun wanke mamacinku. Fa inna mayyitikum laysa binajasin, ai mamacinku ba najasa ba ne shi. Fa hasbukum an taksilu aydiyakum, ya ishe ku kawai ku wanke hannayenku shikenan. To kaga wannan hadisin sai ya rage ma wancan ƙarfi, sai ya tashi daga umarni na wajibci ya koma umarni na mustahabbanci. Kenan mustahabbi ne, an so in mutum ya wanke mamaci to shi ma ya yi wanka, mustahabbi ba dole ba. In kuma ya ɗauki gawar an so ya yi alwala, amma ba dole ba ne, akan babi ne na istihbab, mustahabbi ne wannan ba wajibi ba ne. Sai tambayarsa ta biyu akan wannan takaddar yake cewa malam, idan mutum ya samu raka'a ɗaya a sallar juma'a Ya zai rama? Wanda mun sha bayani. In mutum ya samu raka'a ɗaya a sallar Juma'a, zai tashi ne ya ciko raka'a ɗaya, Fatiha da sura, Fatiha da sura. Idan kuma mutum ya rasa duka biyun, ya samu zaman tahiya misali, to azahar zai yi, azahar zai yi. Wanda ya zo ya samu liman yana zaman tahiya a sallar Juma'a, yana tashi, to raka'a huɗu zai yi, yanzu Juma'a ta kubuce masa. Amma idan ya samu ɗaya, bai samu ɗaya ba, to shikenan sai ya tashi, sai ya ciko ɗayar, ya karanta Fatiha da sura a bayyane kamar yadda liman ya karanta, sai ya ruku'u, ya sujada guda biyu, ya tashi ya zaman tahiya, sai ya sallama. Wannan wanda ya samu raka'a kenan. Wanda kuma bai riski raka'a ba, to shikenan zai tashi, ko da ya samu zaman tahiya, to zai tashi ya kawo raka'a huɗu ne ga baki ɗaya, wato sallan azhar kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta uku yake cewa, malam, kuma ina so a faɗa mana addu'ar shiga kasuwa. An ce idan mutum zai shiga kasuwa akwai addu'a. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da addu'a da ake yi in za a shiga kasuwa, wanda Imamu Turmuzi da Ibn Majah suka rawaito hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi in zai shiga kasuwa, domin kasuwa shine mafi sharrin wuri a bayan ƙasa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk a cikin gari inda Allah ya fiƙi, inda Allah baya so, shine kasuwa. Domin a kasuwa ana abubuwa da yawa na haramci da na shedana duka a cikin kasuwa. Shi yasa wancan hadisin ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbul biladi ila Allah masajiduha, inda Allah madaukakin sarki ya fi so a cikin garin mutane masallatai. Wa abghadul biladi ila Allah aswaquha, a cikin gari kuma inda Allah baya so, inda Allah baya so shine kasuwanni. To dan haka, amma wannan ba an ce ka a shiga kasuwa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana shiga kasuwa. Har Qurayshawa suke magana da suka ce, mali hazar rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wannan wani irin annabi ne yana cin abinci kuma yana tafiya a kasuwa. Su suna so su ga annabin da kawai abu zai dinga faɗo mai daga sama kuma baya cin abinci. Allah madaukin sarki ya maida musu da radi, ya ce a'a, ai babu wani annabin da muka aiko face yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa. To don haka in zaka shiga kasuwar sai aka yi maka rigakafi, ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake, bashi da abokin tarayya. Lahul mulku, mulki na Allah madaukakin sarki ne. Yuhyi wa yumitu, Allah madaukakin sarki shi ke rayawa, shi ke kashewa. Wa huwa hayyun, shi kuma rayayye ne, la ya mutu, baya mutuwa. Biyadihi alkhairu, dukkan alkhairi a hannun Allah madaukakin sarki yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi kuma akan komai mai iko ne. Wannan ita ce addu'ar da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi lokacin da zai shiga kasuwa. Hadisi ne ingantacce wanda Imamu Turmuzi da Ibn Majah suka rawaito. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan su ne iya tambayoyin da suka zo, sai kuma wanda suke yanzu. A wanda mai tambayar yake cewa, in na fahimci tambayar, ce assalamu alaikum malam, na rayu shekaru fiye da 40 ban iya karatun Alkur'ani ba, amma ina sallah da wasu ƙananan surori da na iya na Alkur'ani. Sai ce malam, ba na jin ya kamata in koyi karatun duk da ko ba shi da cikakken lafiya ne yake nufi. In yana nan sai ya gyara min tambayar. To kafin ma in je sauran tambayar, ai Ƙur'ani mutuba lokacin da aka saukar da Ƙur'ani wasu sahabban ma suna shekaru na kuma haka suka koyi Alƙur'ani, haka suka koya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da kai shekara 40 aka fara saukan mai da Alƙur'ani.
Sahabbai da dama sun shiga musulunci, wasu suna da shekaru masu yawa kuma suka karanta Alƙur'ani nan, wasu ma suka haddace shi. To don haka mutum sai ya sa himma. In mutum ya sa himma yana koyo, yana da uzuri a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Yana da uzuri a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Domin ba uzuri ba ne haka kawai a matsayin mutum na musulmi a ce bai iya karatun Ƙur'ani ba. Wannan aibi ne, illa ne. Kakka manta fa, yanzu da kwamfuta ta shigo a wurin aikin sun aka ce ba za a mai promotion ba sai ya je ya koyi yadda ake kwamfuta. A sati 2 zai je ya koya, har ma ya haddace keyboard ɗin, ko baya kallo zai iya typing. So Qur'ani ne ba za ka je ka koya ba? In aka ce ba promotion, ba kaza ba kaza, sai ka kawo certificate na kwamfuta kuma sai ka iya operating computer. Da gudu mutum zai je ya koya fa. In aka ce ga wani dan cikas ya samu, sai ya je ya yi course kaza, da gudu zai tafi ya je ya koya. Amma Qur'ani shine mutum ba zai koya ba. Ai babu uzuri ga rayuwar musulmi a ce bai iya Qur'ani ba. Mutum in yana nema to yana da uzuri a wurin Allah, amma mutum yana da hannu baya nema, gaskiya bayi da uzuri a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Amma wanda yake cikin neman karatu kullum yana cikin uzuri kuma yana cikin lada insha Allah. To amma a nan sai ce tambaya na, me ya rasa ne ko menene? Allahu a'lam in yana nan. Me na rasa? An rasa lada da yawa. Sannan me zan samu in na koyi karatun da girma na ɗin nan? Za ka samu alkhairai masu yawa da lada mai yawa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kaga wanda ya iya karatun Alƙur'ani, hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ce almahiru bil qur'ani ma'a safaratil kiramil barara والذي يقرأ القرآن ويتتعتأ فيه وهو عليه شاق له أجران. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda yake karatun Qur'ani ya ƙware a wurin karatun Qur'ani ya gwanance, to yana tare da mala'iku as-safaratil kiramil barara. Wa'innan as-safaratul kiramil barara su ne fa mala'ikun da suka ɗauko Qur'ani daga Lauhul Mahfuz suka kawo shi Baitul Izza. Saboda tsarkinsu da girmansu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to wanda ya ƙware da karatun Alƙur'ani irinsu su ne za su dinga zama tare da shi koyaushe, su za su dinga mashi rakiya koyaushe suna tare da shi. Wanda kuma yake karatun Alƙur'anin wa huwa alaihi shaqun, yana mai wahala, wa yatata'ta'u fihi, yana kai komo ya ta damba da harafin. To haka ake so, akwai ladan wahala sannan akwai ladan harafi ɗaya, lada 10. To kaga shawara ita ce sai mutum ya ta neman karatun Alƙur'ani din. Afallahu amma salafa, abin da ya wuce shikenan Allah ya yafe, amma mutum ya ci gaba da koyon karatun Qur'ani. Ya kamata, ai ba karatun Alƙur'ani kawai ba, hatta rukunan musuluncin nan guda biyar ya kamata a ce musulmi yana da ta cewa a ciki. Rukunan musulunci guda biyar. Kada wata rana wani ya tare ka a hanya ya ce musulmi ne, na ji da Allah kai musulmi ne, na ji an ce a addinin ku ana ba da zakka, menene zakkan nan? Sai ka ce sai ka je wurin liman? Ba sai ka je wurin, na ji ana cewa ana zuwa Makka aikin hajji, da Allah ko za ka ɗan mun bayani kaɗan? Ba sai ka ƙware a ciki ba, amma ya kamata ka san wani abu a ciki. Ba a ce sai ka zama malami dole a kai ba, amma kaga duka wa'innan rukunan musuluncin guda biyar kowane musulmi wajibi ne ya koyi wani abu a ciki. Ba a ce sai ya yi nisa a ciki ba, amma ya kamata ya san wani bayani a cikinsu. Shahada, ashhadu an la ilaha illallah. Yanzu ka tara wasu da yawa ka ce me shuruɗu la ilaha illallah? Guda 8. Me shuruɗu Muhammadun Rasulillah? Guda 4 ko 5. To kafin ka samu wanda ya sani sai an bincika. Suna da sharuɗa ai da abin da yake warware su. Sallah, azumi, zakka, hajji, duk wannan ya kamata a ce mutum ya san ɗan wani abu a ciki. Kaga ya ake yi ma aikin hajji? Wanda bai da kuɗi sai ya ce wai ba zai nemi ilimin zakka ba, ai ba ni zan fitar ba. Bai da kuɗin da zai biya aikin hajji, wai ba zai koyi, ba zai jiya ake aikin hajji ba. Sai ran da aka biya mushi kuma ya ce wai zai koyi aikin hajji a sati 2. A'a, ba zai taɓa yiwuwa ba malam. Wai a sati 2 kuma yake so ya koya ko a wata ɗaya. A'a, ai rukunan musulunci ne wanda wajibi mutum ya san su. Ba a ce sai ka yi zurfi a cikinsu ba, amma alal akal mutum ya san wani abu a cikinsu. To ballantana kuma Alƙur'ani ga baki ɗaya, wanda sallar ba ta yiwuwa sai da shi. To kaga ashe wajibi ne ya kamata a ce mu san wannan, kuma ba mu da uzuri. Wallahi Allah ya hore mana hanyoyi a sauƙaƙe.
A wayarka za ka iya karatun Qur'ani, a wayanka za ka iya bincike akan ya azumin yake, ya zakka yake, ya aikin hajji, ya sallah, duka za ka iya yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan mai tambayar yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce ina tambaya kan sallan asuba. Idan liman ya manta da sujada na ƙarshe sannan ya yi sallama, yaya zai gyara sallansa? Jazakumullahu bi khair. Amin. To yanda zai gyara, in yana wurin sai ya kabbara ya wannan sujadar, sai ya kabbara ya wannan sujadar, a sake zaman tahiya a sallame. Wasu malamai kuma suka ce sai ya tashi a ƙara kawo raka'a ɗaya, in aka idar sai a yi sujada ba'adiyya. Amma idan ko ya fita masallaci to shikenan sallah ta ɓaci, sai an sake sallar gabaki ɗaya. In yayi nisa kenan, in yayi nisa. Amma in dai bai yi nisa ba to babu laifi, zai iya dawowa sai a yi wannan sujadar, sannan sai a yi sallama, sai a ainihin yi sujada ba'adiyya, shikenan an gyara sallah. Tunda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ai wata rana ya manta da raka'a biyu na sallah, a wata ruwayar azahar, wata ruwayar la'asar, har ya je bakin masallaci ya tsaya. Sahabbai suna ta mamaki, to ko an rage sallah ne ta zama raka'a biyu? Suna ta mamaki. Sai wani mutumi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara yadda a gare shi, ana kiran shi Zulyadain. Ga Sayyidina Abubakar a ciki, ga Sayyidina Usman, duka suna ta sun kasa yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam magana. Sai Zulyadain ya ƙarfin hali ya ce, ya manzon Allah, an rage sallah ne ko kasaru kai mana? Annabi sallallahu ko kayi mantuwa ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lam amsa wa lam tuqsar, ban manta ba kuma ba a rage sallah ba. Sai Zulyadain ya ce, a ya manzon Allah, an rage sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tambayi wanda suke cikin masallaci, ya ce, a sadaka Zulyadaini? Zulyadaini ya faɗi gaskiya? Suka ce eh. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabbara, sai aka ci ko raka'a biyu, sai aka yi ba'adiyya. To kaga wannan sujadar da aka bari sai a cika ta, sai a yi ba'adiyya, shikenan sallah ta yi insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambayar yake ce, assalamu alaikum. Ce malam, ina so ne a ƙara jan hankalin jama'a akan yin askar na safe da yamma da falalolinsu. Tabbas akwai addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu wanda ake yi da safe da kuma yamma, ana kiransu azkarus sabahi wal masa'i. Akwai wasu addu'o'i na musamman wanda cikinsu akwai neman falalan duniya da na lahira, sannan kuma akwai neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki ya kare mutum daga dukkan sharri. Su kansu addu'o'i ne, neman tsari ne, kuma neman falalar Allah ne a duniya da lahira. Da haka falalolinsu yana da yawa. Duk askar ɗin da ka ɗauka a ciki to yana da falala mai yawa. Ka ji ba Ayatul Kursi ita kaɗai in ka ɗauka, ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan karanta ta da safe, sannan ya karanta qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku. To ita kanta Ayatul Kursiyun, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake karanta Ayatul Kursiyu ƙarshen kowane sallah, banda ma yana karanta da safe da kuma yamma, ya ce ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa. To dama me ake so? Shine aljanna. To ka ji ba ita kadai kawai Ayatul Kursi. To ballantana kuma da sauran addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, wanda neman tsari ne Allah maɗaukin sarki zai kare mutum daga dukkan sharri. Wata addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya karanta ta kafin a kai yamma sai ya rasu, zai shiga aljanna. In ya karanta da yamma kafin a kai safiya sai ya rasu, zai shiga aljanna. To suna nan daban-daban, musamman muka ɗauki littafin nan na Hisnul Muslim, za mu ga addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi gaskiya suna da matuƙar mahimmanci, suna kare mutum daga dukkan sharri. Shaidanu ne ko aljanu ne ko 'yan sihiri ne ko kaza ko kaza, in kana karanta shi ba abin da zai same ka. Da haka yana da matuƙar muhimmanci. Na biyu kuma ya ce a sanya shi a addu'a. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya al'amari na aure da kake sa gaba, to Allah Maɗaukakin sarki ya maka albarka, Allah ya maka jagora.
Wannan mai tambayar yake ce, assalamu alaikum, shin malam, mutumin da ya manta bai yi sallan wutiri ba har sai da aka yi sallar asuba, to zai rama ne bayan sallar ko kuwa ta wuce kenan? To idan ya saba yi sosai, koyaushe yana yi, babu laifi in rana ta fito ya tashi ya rama sallan witirin shi, babu laifi. Don Annabi sallallahu alaihi wani lokacin yakan rama nafilolin da baya yi. Akwai wani lokaci da wasu suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sallan azhar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shagaltu, bai yi wa innan raka'o'i da yake yi na bayan azhar ba na sunanin rawatib. Bayan la'asar sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nafila. Sai ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ban manta ba Ummu Salma, sai take tambaya, ya manzo Allah, akwai nafiloli da ake yi ne bayan sallar la'asar? Sai ce a'a, na shagaltu ne da yin wani hukunci da mutane suka zo wurina, ban samu na yi wa'innan raka'o'in ba, shine na rama su bayan la'asar. To ga mutumin da ya saba yi, babu laifi idan rana ta fito sai ya tashi yayi wannan, babu laifi insha Allahu. Domin suna daga cikin manya-manyan salloli da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe na nafila. Kaga in yayi tafiya yakan aje salloli, amma banda guda biyun nan, da raka'atul fajri da kuma witiri, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin su. A wata ruwayar ma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa ba mu taba ganin sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kulawa da ita ba kamar sallar witiri. To don haka babu laifi din in mutum ya samu lokaci sai ya, in bayan rana ta fito sai ya tashi yayi, babu laifi in ya saba yi kenan. Amma wanda wani lokacin yayi wani lokacin ya bari, ba a bashi irin wannan damar ba. Wannan mai tambayar yake ce assalamu alaikum, ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana tare da mu gabaki ɗaya, amin. Ya ce tambaya na shine siffofin wanka guda nawa ne? Ta biyu ce ina so a mun cikakken bayani akan kowane siffa na wankan janaba. To mun sha yin bayanin su, amma abu ne na yau da kullum, ko yaushe aka yi tambayar muna maimaitawa. Guda biyu ne, akwai sifatul kamal da sifatul ijza. Akwai siffa cikakkiya, akwai kuma siffan da in aka yi ya wadatar, wanka ya yi. Sifatul kamal ita ce wanda ya zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo in mutum ya zo zai yi tsarki sai ya yi alwala, sannan sai ya wanke gefen jikinsa na dama, ko kuma ya wanke kansa sau uku, ya zuba ruwa ya wanke kai sau uku, sannan sai ya wanke gefen jikinsa na dama, sannan ya koma ya wanke gefen jikinsa na hagu, sai ya wanke kafafuwansa. Wannan ita ce sifatul kamal, siffa cikakkiya kenan. Akwai sifatul ijza, siffan da ta wadatar, shine kawai sai ka buɗe shawa kawai ka shiga, ko ka fada cikin rafi ka yi niyyan wankan janaba, shikenan yayi, kuma za ka yi sallah da shi. Kaga baka tsaya ka yi alwala ba ai, ko baka tsaya ka raba jikin gefe biyu ba, a'a kawai ka yi niyyan wankan janaba. Ko da ruwa ne ma a bokiti ka yi niyyan wankan janaba, kawai sai ka ɗauko ka zuba duk ko ina ya samu ruwa, shikenan sai sallah kawai, ba sai ka sake wata alwala ba. To kaga wancan da aka ce mai sifatul kamal saboda akwai alwala a ciki, wannan kuma sifatul ijza an yi wankan gabaki ɗaya ne. Shi kuma ita janaba babban tsarki ne, alwala ƙaramin tsarki. Sai suka ce at-taharatul kubra tahmilu at-taharatus sughra, shi asali babban tsarki yana ɗauke ƙaramin tsarki. Don haka in mutum ya yi wankan janaba ko bai yi alwala ba, alwala ta shiga ciki, zai je ya sallah, zai je duk abin da ake yi. Shi ita ake kira sifatul ijza, siffan da ya wadatar. Wancan kuma sifatul kamal, cikakken siffan wankan janaba. Kowanne ya yi daidai insha Allah. Wanda mai tambaya yake cewa assalamu alaikum, ya ce malam akwai makwabciyata ta yi kiwon kaji, sai ta yi min talle. Da na tambaye ta kuɗin sai ta ce idan musulmi ne 5,500, idan kuma arne ne wanda ba musulmi ba 6,500. To malam, Ko hakan ya halatta? A'a, bai halatta ba. Ai akwai zamantakewa tsakani, bai halatta ba, bai halatta ba. Eh, bai halatta ba. Yanda ba a so ka cutar da musulmi, shi ma wanda ba musulmi ba ba a so ka cutar da shi. Kaga aya guda, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada gaba da kullatan wasu mutane da haushin su da kuke ji ya karkatar da ku ku ki musu adalci. Sai Allah ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da jin tsoron Allah madaukakin sarki. Ai musulmi shi ya kamata a same shi samhan, mai sauƙi ko yaushe. A samu hatta su kana kyautata musu su gane cewa akwai bambanci tsakaninmu da su. Kada kullum su ga mu ne mugaye, mu ne ba mu da imani, mu ne ba ma kyautatawa. Kuma abin da yake faruwa kenan yanzu haka, in aka ci amana, in cin amana ne, mu ne a gaba. In ka ji an ce wani ya wawuri kuɗin jama'a, ana lissafo sunan sai ka ji subhanallah, daga cikinmu ne. To ba a san haka gaskiya. Abin da ake so a san mutum da kyautatawa, a san ka kai musulmi ne, addinin ka ya nuna maka kyautatawa, bai yadda ka cuci kowa ba, sawa'un addinin ku ɗaya ko ba addinin ku ɗaya ba, kai adalci. Haka ɗin bai kamata ba. Kowa kawai a saida mushi yanda ya kamata, shine abin da ya fi. Tunda Allah maɗaukin sarki bai hana mu mu'amala ba, bai hana mu cinikayya ba a wurin addini, shine lakum dinukum waliyadin. Addinin ku na gare ku, kuma addinin mu na gare mu. Amma a wurin kasuwanci babu laifi, in abin da ake yi ba haramun ba ne, babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar yake cewa assalamu alaikum malam, ka ambata a cikin amsan wata tambaya cewa wanda bai samu ko raka'a ɗaya ba a sallar juma'a zai biya raka'a huɗu ko da ya samu tahiya. Shin zai samu ladan juma'a? To ai dama shi asalin shi ma ba sunan shi cikin wanda suka zo juma'a. Liman yana hawa mumbar ya ce assalamu alaikum, shikenan in ko ka zo kaman wanda yake zuwa aji ne a makaranta amma ba sunan shi a rajista. Shine hukuncin wanda suke zuwa juma'a latti. Hadisi ne ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ran juma'a duk inda ƙofar masallaci yake mala'iku suna zama, suna rubuta fal awwal al awwal fal awwal, wanda ya zo na farko, wanda ya zo na biyu. Liman na hawa minbar ya ce assalamu alaikum, dawu suhuf, sai su nannaɗe takaddun list ɗinsu wanda suka zo juma'a na wannan satin, sai su zo su ma yastami'una zikra, su ji hudubar da liman zai yi. Ana gamawa kuma sai su kai ma Allah madaukakin sarki, to ga wanda suka zo juma'a. To kaga da yawa kenan, ka zo ka yi sallah ka sauke wajibi, amma kuma baka samu ladar juma'a ba. To in ba haka ba ai da sai a ce ka tashi kai raka'a biyu, amma ka ji an ce fa ko tahiyya ka samu azhar za ka yi. Azhar za ka yi, kaga azhar ka samu ba juma'a ka samu ba. Dan haka yana da kyau mu girmama juma'an nan, mu girmama. Kun ga tun daren juma'a fa ake fara yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati saboda girman juma'a din. Juma'a babban yini ne, juma'a idi ne na musulmi wanda ya kamata a dinga girmama wannan. Kuma saboda darajar shi ma sura sukutun da guda Allah ya kira ta suratul juma'a a cikin Alkur'ani. To don haka wanda ya zo ya samu ladan sallah ne, amma ladan juma'a bai samu ladan juma'a ba. Kaga ko a zuwan ma ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba, wanda ya zo a lokacin farko kamar wanda ya sadaka da raƙumi, wanda ya zo lokaci na biyu kamar wanda ya sadaka da sa, wanda ya zo lokaci na uku kamar wanda ya sadaka da rago, wanda ya zo lokaci na huɗu kamar wanda ya sadaka da kaza, wanda ya zo a lokaci na biyar kamar wanda ya sadaka da kwan kaza. Daga nan ladan ya tsaya. Ya ce kuma in liman ya hau mumbari sai su mala'ikun su nannaɗe takaddunsu da suke rubuta sunan masu juma'a, sai su zo su saurari huɗu ba. Don haka yana da kyau in ba mutum bai shiga cikin ahlul a'zar ba, akwai wanda aka yi musu uzuri na juma'a, akwai wanda aka yi musu uzuri na sallar juma'a. In mutum baya ciki, ba wani lalura ya riƙe shi ba, gaskiya ana so mutum ya zo masallacin juma'a da wuri. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar yake ce assalamu alaikum malam, shin mutum zai iya yin sallar Tahiyatul masjidi a wajen harabar masallaci a ranar Juma'a ne da kuma wasu ranaku? Eh, malamai sun yi saɓani akan wannan. Malaman farko suna gani in masallaci ya cika, to harabar masallaci sunanta masallaci. Sai suka ce attabi'u tabi'u, attabi'u tabi'un. Harabar ta ɗauki hukuncin masallaci, kamar yadda in masallaci bai cika ba kai sallah a waje baka da sallah. Idan haraba bai cika ba kai sallah a can waje baka da sallah, saboda baka shiga sahu ba. To sai suka ce to haka idan masallaci ya cika, to wajen masallacin ya zama masallaci. In harabar ya cika, can waje shi ma ya zama masallaci. To don haka sai suka ce in ka zo din babu laifi, za ka iya yin tahiyatul masjid. Wasu malamai kuma suka kayyade, suka ce a'a, in dai ba cikin masallaci ka zo ba to ka zauna. Mas'ala ce wacce take tafi duk wanda mutum ya ɗauka babu laifi. Eh, babu laifi a ciki. Wasu malamai suna gani in dai ba cikin masallaci, ƙwaryar masallaci ka samu ba, to ba za ka yi tahiyatul masjid ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa iza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yarka raka'atayn. Sai suka ce to ai an ce in ya shiga masallaci. Su kuma in can malaman suka ce a to ai wajen ma yana ɗaukan hukuncin masallaci in masallaci ya cika. In ba haka ba akwai bambancin lada kenan. Akwai bambancin lada da wanda yake waje da wanda yake ciki. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambaya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ko da a taƙaice ne ka yi mana bayani yadda za a yi da mamaci ko yadda za a yi ma mamaci sutura har zuwa a binne shi. Bayan an binne shi, yaya za a yi masa addu'a kafin a bar makabarta? Bayan an bar makabarta, ya za a ci gaba da yi masa addu'a sannan a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya saka da alkhairi malam, amin. To a taƙaice, mamaci lokacin da ya rasu ana so a tabbatar da rasuwarsa tukunna, a kira ƙwararru wanda suka san mutuwa su tabbatar da cewa ya rasu. Ba haka kawai da mutum ya daina motsi ba mu ce ya rasu ya rasu. Ana so a taqiq al-maut, a tabbatar da rasuwa. In aka tabbatar ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sunna ne ana so a rintse mishi ido, a rufe idon shi in idan abu ɗaya ke, domin hadisi ya tabbata cewa iza qubidal ruhu ittaba'ahu al-basar. Lokacin da aka ɗauki ran mutum to sai idan shi ya bi ran inda yake. To ana so a rufe mishi ido sannan a lulluɓe shi da mayafi. Inda malamai suka yi saɓani shine fuskantarwa alƙibla. Ba sai an fuskantar da mutum alƙibla ba, wannan ba dole ba ne, malamai sun yi magana a kai. To bayan nan abu na gaba shine sai tajhis, shine yanda za a yi masa wanka, yanda za a yi masa wanka da yanda za a sanya masa likkafani. Bayan sanya likkafani kuma an masa wanka an sanya masa likkafani, wanda mun nuna a nan wurin akwai karatun da muka ina ga har nunawa muka yi ko yanda ake wanka da yanda ake sa likkafani. To bayan nan sai sallah. Sallah kuma kamar yadda muka saba yi, kabbara huɗu ne, kabbarori huɗu ne, amma akwai biyar, akwai bakwai, akwai tara, duka sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma mun fi yin guda huɗu. Kabbaran farko za a iya karanta Fatiha ko ma Fatiha da sura. Kabbara na biyu a karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kabbara na uku a yi mamacin addu'a. Kabbara na huɗu sai a yi sallama. A wata ruwayar ko mutum ya ƙara addu'a, ya ma addu'a sauran mamata ga baki ɗaya da wanda suke raye a musu addu'a, sannan sai a yi sallama. Ya halatta za a iya yin sallama biyu, za a iya yin sallama ɗaya. To sai raka mamaci. An so idan mamacin za a ɗauke shi abin hawa ne, to motar tana gaba, masu rakiya suna baya. In kuma a hannu ne, masu rakiya suna gaba, gawar tana baya tana bin su. Wannan shine sunna. Babu laifi a tsaya a gefen dama ko gefen hagu, babu laifi. To in aka je makabarta kuma abin da ake so shine wanda suke makusanta mamacin, hatta a wurin wanka din an fi son wanda suke makusanta mamacin su yi masa wanka. In kuma sun ba wasu izini sai su yi masa wanka. To wurin sanyawa a cikin kabari shi ma haka, an fi so wanda suke makusanta mamacin su sanya shi a cikin kabari yana fuskantar alƙibla. To bayan nan In aka binne shi sai kowa ya kalli alƙibla ya yi addu'a. Ba kamar yadda muka saba ba ko addu'a ta jama'a ga baki ɗaya da ake yi, ita muka saba yi. Amma abin da yake sunna, kamar yadda mai tambaya ya tambaya, shine kowa ya addu'an shi. Domin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da umarni, kuma ba a samu hadisi guda ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a sahabbai suna cewa amin ba. Dan yana cewa ne ud'u li akhikum at-tasbita fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa ma ɗan uwanku tabbatuwa wurin amsa tambayoyin da za a yi masa, domin yanzu haka ana tambayansa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi, wani sahabi daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa gwargwadon iya tsawon addu'ar da mutum zai yi, gwargwadon iyayen da za a yanka raƙumi a feɗe a raba naman shi. Bi ma'ana ana so a tsawaita yin addu'a. Kenan kowa ya gwargwadon abin da ya iya sai ya tafi, kowa ya gwargwadon addu'an shi sai ya tafi. An so kuma wurin addu'ar ba dole ba ne, an so a fuskanci alƙibla lokacin da za a yi addu'a ɗin. To wannan shine. Ita kuma ta'aziyya, ko a makabarta ka ga mutum ka ce Allah ya ji kan mamacin, Allah ya mishi rahama, shikenan ka yi ta'aziyya. Ba sai an koma ƙofar gida kuma an zauna ba, an ɗora ma wanda aka yi ma rasuwa ga jimamin rasuwa, ga dafa abinci, ga ɗauko kanofi da kujeru, kuma wurin ya koma hira na siyasa nan gaba. Shi yasa musulunci ya ce kar a yi. Shi wasu ma nan suke zuwa cin abinci. Ka ji fa kai da aka ce kai abinci ka kawo ma mamacin saboda a wani abu ya shagaltar da su. To wasu kuma nan ma suke zuwa, nan ne wurin cin abinci. Sai kaga kuma wurin ya daga wurin mutuwa ya koma wurin siyasa ko kuma wurin kaman biki. Sai ka lura da kyau, sai ka anya ko biki aka yi a nan gidan ko ana ko walima ake. Yanzu haka muka mai da wurin rasuwa. Maimakon rasuwan ta taba mu, mu gane cewa rasuwa aka yi a nan gidan, a yanzu in ka gani sai ka ga abinci ake yi kamar ana gidan biki. To wannan gaskiya duka ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka shi ma zama din, in ba wanda ya kama dole ba, ba yadda mutum ya je wurin ya zauna ba. Ka je kama mutum ta'aziyya kawai ka tashi ka tafi, ka tashi ka tafi shine kawai. Kai mishi ta'aziyya, wani Allah ya ji kan kaza kaza. Akwai kuma addu'a da ake yi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yawan yi: inna lillahi ta'ala ma akhaza wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Insha Allahumma fil li mayyitikum ko azzama Allahu ajrakum wa ghafara li mayyitikum. Duka addu'o'i ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake in ya je ta'aziyya. To ana so da mutum yayi gaisuwa ya tashi ya tafi, haka ake so. Ba a so a zauna a tattaru ɗin nan. To wasu sai su ga tattaruwan shine ba haka ba ne, wannan kuskure ne. Ana so da kayi gaisuwan ka tashi ka tafi, da kayi gaisuwa ka tashi ka tafi, wannan shine abin da yafi. Wallahu ta'ala a'lam. Lokaci yayi go, to insha Allah za mu tsaya a nan, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi akan wa'innan tambayoyin da suka yi saura. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نعوذ بكلماتك التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وزرع وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.